Da Ubangiji subhanahu wataala ya alkawarinta. Shine ya kawo mana kissar yaƙin Uhud, a inda aka samu sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani sashin umarninsa. Allah ya jarrabu mu'minai ya hana su nasarar, saboda ya alkawarin zai ba su nasara ne in sun yi haƙuri. To ba su yi haƙurin ba ta wajen su haƙura su bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sashin abin da ya umarce su da shi, ba wai duka ba, a wani sashi ne na cikin umarninsa sai ba su bi ba. Sai Allah ya gaya, ya nuna musu cewa to kun ga kun karya sharaɗi na, don haka abin da kuke so ku samu na nasara ba zai samu ba. Allah ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lilqital. Kuma ka tuna lokacin da kai sammako daga wajen iyalanka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lilqital, kana nuna wa mu'minai wuraren tsayuwarsu domin yaƙi. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Wannan aya daga wannan guri wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, daga wannan aya ta 121 har zuwa ayoyi 60, Ubangiji zuwa cikon ayoyi abin 160, Ubangiji subhanahu wata'ala yana maganar waqa'atu Uhud. Wato ayoyi 60 bayan, wato ayoyi 60 cif daga wannan zuwa ayoyi 60 cif, Ubangiji yayi maganar waqa'atu Uhud, abin da ya faru a yaƙin Uhud. Domin wannan sura dukkaninta ta sauka ne bayan yaƙin Uhud. Bayan yaƙin Uhud Allah ya saukar da wannan sura. To Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa idh gadawta min ahlika, katina ya Rasulullah lokacin da kai sammako ka fita daga gidanka. Su ruwayoyi suna cewa, ruwayoyi na sira cewa ya fito daga gidan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anhu a zuwa haɗuwa da mushrikai. A wannan, a wasu daga cikin wasu ruwayoyi kenan, akwai akasin haka wanda za mu ambata. Allah ya ce wa idh gadawta min ahlika, lokacin da ka fito daga gidan, wato daga wajen iyalanka. Al-ghuduwu shine al-khuruj awwalan nahar, tun ya fita da sassafe shi yake cewa al-ghudu shine sammako. Kuma akan yi amfani da al-ghudu ana nufin mujarrad al-khuruj, wato mutum dai ya fito ko ba da sassafen ba. Domin wasu ruwayoyi sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita Uhud ranar Juma'a bayan sallah. Kaga ba guduwu ba ne, ba da sassafe ba ne, amma a ka'idar Larabci akan iya amfani da kalmar gudu ana nufin fita kawai daga inda kake ka je wani wuri. Yawancin malaman sira sun ambaci wannan cewa bayan sallar Juma'a ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita ranar 11 ga watan Shawwal, shekara ta 3 bayan hijira. Allah ce tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lilqitali, kana nunawa, wato kana tanadarwa mu'minai wuraren tsayuwarsu domin yaƙi, wato inda rundunarsa za ta tsaya, kowa da inda ya kamata, gurin da ya kamata ya riƙe, inda ya dace da shi, domin a ƙa'ida wanda yake kwamandan yaƙi, shugaban yaƙi zai daidaita sahun mayaƙansa, wasu a dama, wasu a hagu, wasu a baya, wasu a tsakiya, wasu kuma a gefe da gefe. Akwai almilmana, akwai almaisara, akwai aljanahani, su kuma gefe da gefe suke. Akwai kuma wanda su tsaya a can baya, ko kuma waɗanda suna gaba-gaba. To kowanne za a ce ga inda ya kamata ya tsaya, ya tsaya ya yi tsayuwar daka a nan, duk abin da aka kai aka kawo kai ya canza wuri, ya zama ne a nan zai yi ta kai kawansu, zai ta kai komansa. Wannan tsari ne na yaƙi tun a da can kuma har a yanzu. Ko yanzu za a yaƙi, kowanne abin nan komanda na bataliya zai nuna wa sojojinsa ko ina da inda waɗanda za su tsaya a nan, da waɗanda za su tsaya a can, da waɗanda za su yi kwanto, da waɗanda za su hau wani wuri sama, da waɗanda kuma su za su fara tsokana. Duk zai nuna musu haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin, bayan ya sanya maimana da maisara da janahan waɗanda suke kamar fuka-fukan rundunar bataliyar, sai kuma ya aje wasu akan dutse, su ne rumat, su 50, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, ba Zubair ba, Jubair bin Jim, Abdullahi bin Jubair ya zanto shi ne jagoransu, su 50. Ya ce da su: inda hulkhaila anna, ku yi wa mahara, wato wanda za su mahaya dawakai, ku yi musu ruwan kibau domin ku ba mu kariya. Wala nu'tayanna min qibalikum, kar ku yadda a shigo mana ta ɓangaren ku. Walzamu makanakum, ku tsaya a nan inda kuke, kar ku bar wannan wurin. In kanatin nawbatu lana aw alaina, ko mu muka ci nasara ko su suka ci nasara akan mu, kar ku yadda ku bar wannan. Wa in ra'aytumuna nakhtafu hal'ira wala fala tabrahu makanakum, ko da kun ga muna bin ayarin su muna kwasar ganima, kar ku kuskura ku bar guraren da kuke. Haka annabi ya gaya musu, ce duk irin yanayin da suka ga wannan yaƙin ya shiga, kas yadda su bar wannan wuri, saboda za a iya zuwa wa musulmi ta baya, kuma in za a zo musu ta wannan dutsen, saboda shine ɗan ƙaramin dutse da za a iya ƙetaro shi a shigo wa musulmi ta baya. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam nuna kowa inda zai tsaya. Ana aka ce maqa'id, maqa'id lafzat daga lafzatul qu'ud ne. Qu'ud yana nufin zama, wato kowa ya san inda zai tsaya, duk da ba wai ana nufin a zauna ba, wanda ya je yaƙi ba zama zai yi ba. To amma a larabci gurin da za ka tsaya za a iya ce masa maq'ad, ko da ba a tsayin kake, ko da ba a zaunan kake ba. Kamar yadda ake cewa guri maqam, ce haza maqami, har sai ka dawo. Ba yana nufin nan za ka ta tsayuwa ba, ana nufin mutlaqul makan. Saboda haka al-maq'ad da al-makan yana zuwa da ma'anar mutlaqul makan, ana nufin guri kawai, ba wai sai ana nufin mutum yana zaune ba ko yana tsaye. Kai da ana maganar yaƙi, ai kaga ba maganar zama kuma. To amma dai malamai suka ce zaɓar shi kansa wannan lafazin na maqa'id dan ya nuna maka yadda ake so su zimci gurin, kar su yadda su bar inda suke, kamar sun samu wurin zama. Tunda ya zo ya samu gurin zama har za a je a da a same shi. Ce idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kaga suka ce qa'idun, ma'ana ba za mu bar nan gurin ba. Ba wai lalle ya zo ya same su a zazzaune ba, zai same su ma tsalle tsalle ko suna ma bal ko suna hawan bishiya ko wani abu, amma dai tunda ba su bar gurin ba za ka kira shi qu'ud. To a nan da aka zaɓi kalmar maqa'ida lil qitali, aka yi amfani da kalmar maqa'id, ya nuna musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa kowa ya tsaya inda yake, ya samu gurin zama dirsha, kamar ya samu gurin zama dirsha, kai ya sake ya bar wannan guri. To wannan yana nuna kowane irin aiki shugaba yakan wato ba wa kowane mutum daga cikin mutanensa da suke aiki tare aikin da zai yi, kuma ya nuna masa ya tsaya akan aikinsa. Wannan shi yake nuna tsari a cikin komai, kuma shine alaman nasara a cikin kowane aiki. Ya zanto waɗanda za su yi aiki tare da kai, ka nuna ma kowa irin aikinsa, kuma ka nuna masa ya tsaya akan aikinsa. To wannan shine mafarin nasarar kowane aiki. Amma aka ce za a zo a yi aiki, zo nan zo nan, aka taru kawai aka yi ta faɗar ayyukan da za a, amma ba a ba wa kowa aikinsa ba. To kuma babu wanda za a zo a tambaya don ba a yi nasara ba. Don an samu wani abu ya samu cikas, ba za ka zo ka ce abu kaza da bai yiwu ba, wa za ka ɗora laifi? Ba wanda za ka ɗora laifi. Kowa zai ce shi ba shi aka ce ba, sai ce ai ni ban ga wani ba, ni ma na zo ban ga wani ba. Amma ka riga ka raba wa kowa aikinsa, to anan ne ka fara ɗora ɗan baɗin cin nasarar wannan aiki. Allah ce wallahu sami'un alim, Allah mai jin abinda duk kuka tattauna akan sani da dukkan shawarwarin da aka baku da kuka bawa junanku, Ubangiji yana jin. Sannan alimun, yana sane da komai, ya fi sanin kowace irin maslaha, wato kowane ra'ayi ne ya fi kowanne maslaha cikin tattaunawar da kuka yi. Ya kuma san abin da Kowane ɗaya daga cikin ku ya ɓoye a cikin zuciyarsa lokacin da yake ba da shawara. Yana ba da shawara ne da kyakkyawan niyya ko yana ba da shawara ne da mummunan niyya. Don Allah ya san wannan, ya san dukkan wani asiri da yake ɓoye, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wa kowa sakayya akan niyyarsa. Wannan yaƙi na Uhud sababinsa shine lokacin da Qurayshawa suka sha kashi a hannun musulmi a yaƙin Badar. Musulmi suka wujijjiga su ba kaɗan ba, aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa, wanda duk wani kwarjini da suke da shi a cikin Larabawa ya tafi. Da idan aka ce Quraishu a cikin Larabawa, kowa zai ji cewa an faɗi wata ƙabila mai kwarjini da cika fuska. To amma daga lokacin sai ya zama na Larabawa duk sun abin nan zubbucincin su duk ya zube a wajen Larabawa, wanda su kuma ba haka suka so ba. Sun fita yaƙin Badar domin su ƙara wa kansu matsayi ne a cikin Larabawa, a ji cewa sun taho har Madina sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sun yi kace-kace da su. Sai aka ya faru, sai zama da su aka yi kace-kace da su. To da aka yi haka haibar su duk ta zube, saboda haka sai suka ga cewa bara su yi wani abu da za su dawo da kansu mutuncinsu. Wannan kwarjinin da suke da shi a baya wanda ya zube a yaƙin Badar suna so ya dawo. Saboda haka sai manya-manya daga cikinsu su suka haɗu, Abdullahi ibn Abi Rabi'a da Ikrima ibn Abi Jahl da Safwan ibn Umayya da wasu daga cikin manyan kafirai na wancan lokacin, waɗanda aka kashe musu iyayensu a lokacin Badar. Aka kashe iyayensu kamar irin su Ikrima da Safwan, kaga duk an kashe iyayensu. Saboda haka sai suka je suka bibbi sauran Qurayshawa, sauran Larabawan da suke da wato dukiya cikin ayarin Abu Sufyan, wanda shi aka je karewa kuma har yaƙin Badar ya faru, kamar yadda bayaninsa zai zo nan gaba, Suratul Anfal insha Allah. To saboda haka sai ya zanto sun je gurinsu sun nemi cewa to duk abin da kuke da shi, wato abin da kuka sa a cikin wannan ayari na dukiyar kasuwanci, kun ga gashi abin da yanzu ya faru a dalilin ƙoƙarin kuɓutar muku da dukiyar nan. Tunda dukiyar nan ta kuɓuta kuma an zo an yi kasuwanci, to kuɗin nan ku kawo su a sa su a cikin wata babbar rundunar da za a shirya, wanda za a tara gangami mai yawa a je a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, a yi nasara a ƙwato wa da Larabawan Ƙuraishawa wato mutuncinsu wanda ya zube. Saboda haka suka je suka yi magana da Abu Sufyan, wanda shine ya jagoranci wannan ayari zuwa kasuwancinsu a Sham. Ce to a gashi dai suka ce ya ma'ashara Quraysh inna Muhammadan qad qatalakum. Shi Annabi Muhammad ya ci mutuncinku, ya zubar muku da mutunci. Wa qatala khiyarakum, ya kashe muku manyan manyanku. Fa a'inuna bi hadha al-mali ala harbi. Ku taimaka da wannan dukiyar taku mu yaƙe shi, la'allana nudriku minhu tha'ran, ta yi mu ɗauki fansa akan abin da ya yi mana. Saboda haka duk kowa ya ce to shi ya kawo dukiyarsa, ce to ga tasa. Suka haɗa wannan dukiya, suka haɗa mayaƙa, aka nemo wasu ma waɗanda ba cikin Qurayshawa ba suke, aka haɗa dai mayaƙa mutum 3,000 za a zo a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin yaƙin ma saboda wai su ƙara wa kansu wato ƙaimi, sai suka fito har da matansu da ‘'ya'yansu, don kada ma su riƙa ji a ransu cewa za su gudu, saboda suna tare da matansu ba za su gudu ba, don ka su bar abin kunya a baya. Saboda haka aka samu mata 14 waɗanda su ma suka fita tare da wannan runduna. Suna da dawakai 200, sannan suna da raƙuma 3,000. Dawakai 200, raƙuma 3,000. Suna da dir'i, wato silke na kare sara da suka, suna da guda 700. Da shi ne Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗarsa a cikin suratul Anfal, alladhina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd Fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa waɗannan kafiran duk da abin da suka tara suka tattara na nasu yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyar da suka kashe, za su tattara su kashe kuma su ƙarshe zama musu nadama. Alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun. Sannan ƙarshe ayi galaba a kansu. To kuma hakan ya faru duk da wannan maɗuɗiyar dukiya da suka haɗa suka kashe wanda za su je su tare Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe ta zama musu asara. Yayin da labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da Qurayshawa suka shirya, ga gangamin da suka yi, sun fito da niyyar yaƙarsa da wani babbar runduna ta ƙunshi mutum 3,000, sai Annabi ya kira sahabbansa ya zauna da su don yayi shawara da su. Me ya kamata a yi? Shin a tunkari waɗannan mutane duk yawansu, ko kuma a zauna a Madina a yaƙin sunkuru? Da zamana mun shiga dunguna wasu a saman gidaje, da zamana mun musu yaƙin sunkuru ba yaƙin gaba da gaba ba. To dai kirawo su sai zamana shi ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kada a fita, a tsaya a ja daga a cikin garin Madina, kada a yadda a ce za a yi gaba da gaba da waɗannan uba-uban mutane masu ɗimbin yawa haka. Wannan shine abin da rake ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ce mu zauna, idan suka shigo har matan mu sai sun yaƙe su, sa har matan mu ba su makamin da su yaƙe su. To sai zanto akwai waɗanda ba su samu sun fita yaƙin Badar ba, suna jin ciwon an yaƙin Badar ba su, musamman matasa, tunda shi yaƙin Badar ba an fita ne don yaƙi ba, tun farko an fita ne domin a je a tunkari wani ayari na fatake a karɓe dukiyarsu a dawo, amma ba wai an fita ne domin a je yaƙi ba. To saboda haka sai zan da yawa ba su fita ba, to sai suke ganin sun rasa damar fita yaƙin Badar, don haka yanzu dama ta fito kuma a ce ba za a fita ba. Saboda haka sai su suka nace akan a fita. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da wasu daga cikin sahabbai haka masu shekaru suna ganin irin ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi ibn Ubay shugaban munafikai ba wai dan wani dalili ba, saboda shi yaƙi ne ba su a fita. Saboda haka shi ba su a fita. To da aka zo daga ƙarshe sai ya zamana masu son a fita din sun yi rinjaye, sun fi yawa, sun fi rinjaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shiga gida, ya sako rigarsa ta mayaƙi, ya sako hularsa ta mayaƙa, ya fito. Da ya fito sai wasu suka ce, ya Rasulullah, kamar mun tilasta maka yaƙin nan, kamar ba haka ka so ba. Saboda haka in kana ganin a zauna a Madina, mu ma mun yarda a zauna. Saboda bayan ya shiga ya shirya, sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sun ta zungurar sauran, kun ga kun sa Annabi ya je ya yi abin da ba shi aka sa shi ba, ko kun gani ko kaza kaza kaza. To da ya fito sai suke cewa, to ya Rasulullahi, mun ga ashe kamar mun tilasta ka akan abin da ba shine ra'ayinka ba. Saboda haka in muna ganin in zaka zauna din a zauna kawai aka a fita. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina ai ba zai yiwu ba, ma yanbaghi li nabiyyin idza labisa la'matahu an yada'aha hatta yahkuma Allahu bainahu wa bain aduwwihi. Za ta taɓa yiwa ga wani annabi ba ya saka rigar yaƙinsa, ya sa hular yaƙinsa, ya sa rigar yaƙinsa ya fito kuma ya je ya cire. Ba zai yiwu ba sai Allah ya hukunci tsakaninsa da maƙiyinsa. Shine annabi ya fita cikin mayaƙa 1,000 da doki ɗaya, dokinsa guda ɗaya, da kuma dir'i wato kansa abin nan silke guda 100. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da shi. Kuma aka je aka fafata, abubuwan da suka faru suka faru. Lokaci yayi, dole za mu gintse karatun a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.